Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saƙon zuciya, saƙon zuciya.
A masu kallo da sauraron
Saƙon zuciya.
Kai ta mun alfarma tafi ban dawo ba.
Saƙon zuciya makasudi harshe ne yake furtawa, sai wata zuciyar ta kudirce, ruhi ne yake ganewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau Litinin 27 ga watan Muharram, insha Allahu wannan mu'assasa ta Ambato wacce Sayyidi Maula Muhammad Hafiz Abdallah yake jagoranta za ta fara kawo muku shirin nan da muke ta saurare, wato Saƙon Zuciya, wanda shiri ne zai dinga gudana daga wato mu'assasa Ambato, inda zai dinga fitowa daga bakin mabambantan sha'irai. Za mu dinga yi musu tambayoyi na irin abubuwan da suke so su cimma da kuma irin burukansu da kuma irin wani irin saƙo ne a cikin zuciyarsu wanda suke so su isarwa da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau kamar yadda kuke kallo muna tare da ɗan uwa wanda shi ma sha'iri ne babba a cikin wannan lamarin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muka yi takakkiya muka zo muka same shi domin ya gudanar da ainihin wato burinsa da kuma saƙonsa da yake son isarwa ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akarmakallahu, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Almajiri, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka aiko maka da saƙon gayyata kuma muna jin daɗi da amsa saƙonmu da kai. To ƴan uwa za su so su ji sunan malamin.
Da farko sunana Najibullahi Muawiya, wanda aka fi sani da Najib Alhausawi.
To alhamdulillah. In Allah da ƴan uwa kun ji sunan mutum, sunan malami, insha Allah za kuma mu shiga tambayoyi kai tsaye. Yawwa, a cikin ƙasidun da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ajiye ma a cikin ƙirjinka, wanda wato soyayya take ta zaburarka wajen gudanar da shi, akwai ƙasidarka da wannan shiri mai albarka ya zaɓa yake so ya ɗan tambaye ka wasu ƴan kalmomi a ciki domin wala Allah mutane za su yi amfana da wannan abun in aka ƙara musu sharhi sosai. Akwai ƙasida mai suna ‘Yan Mata. To shi kansa sunan ƙasidar, meye dalilin sa masa ‘Yan Mata?
Afwan, da farko zan ɗan ci gyaran ka, ba ƙasida ta bace, ƙasidar Annabi ce.
Sallallahu alaihi
Domin an bani na mallakin ta, na mallaka wa Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙasidar ‘Yan Mata ƙasida ce da nake so in isar da wani saƙo, kuma alhamdulillahi bisa dukkanin alamu saƙo ya fara zuwa yanda ake so ya je. Da dama mutane idan za su yi aure ba sa duba gidan da ya cancanta su je su ɗauko mace. Sai kaga ana bin ƙyale-ƙyale ko ana bin ɗan abubuwan da ya rinjayi zamani, ma'ana kuɗi, dukiya, ƴar wace ce da farko, ko kuma a'a da farko ma sai kaga mutane sun shiga a social media, a nan za su je su samu matar aure. Ana samun nagari a social media, amma gaskiya in kana son matar aure, so in har za ka yi haƙuri ka zaɓi irin macen da nake so in zaɓa, to insha Allahu za ka dace da izinin Allah.
Sosai. Na'am.
Saboda shi aure madal haya ne, ma'ana madal haya dindindin ne, mutuwa ce kaɗai take raba ka da matarka.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
So idan ka je ka auro macen da za ta wahalar da kai, za ka yi nadama. Don haka in ka tashi yin aure, kada ka sake ka auri macen da ba ta son Annabi.
Sallallahu alaihi.
Kada ka sake ka yi soyayya da macen da ba ta son Annabi. Mace masoyiyar Annabi ita ce matar aure, abin da nake so kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mun gode. Alhamdulillah, wannan maganganun naka gaskiya ne. A ƙasidar da muke magana ya sayyidi, ta ‘Yan Mata, ƙasidar ka shiga cikin Ƙur'ani ka ɗauko abubuwa da yawa ka yi fakkin su, ma'ana ka buɗe su ka fassara su, kuma mutane sun jazbantu da wannan abun sosai yadda ya kamata. Akwai wani baiti da kake magana kake cewa Rabbi ya ɗaga, Rabbi ya ɗaga ƙadarin ka sayyiduna.
Gaskiya ne wannan.
Na'am.
So har kullum abin da muke so sha'irai masoya Annabi hankalin su ya karkato wajen shi ne idan za su yabi Annabi ya kasance suna yi a cikin kitabu wa sunna.
Na'am.
Ma'ana duk abin da zaka faɗa wa annabi in sun samu ne ka shiga cikin Alƙur'ani ko kuma a hadisi maganganunsa sai ka faɗa wa mutane.
Sallallahu. Sallallahu. Na'am. Na'am.
So jama'a za su amfana, sannan kuma abin zai ba da ma'ana sosai. Rabbi ya ɗaga darajarsa sayyidina, ai abu ne wadih, abu ne a fili.
Sayyidina. Na'am.
Saboda annabi ya Allah ya ɗaga darajar annabi har abadan abidina.
Sallallahu alaihi. Mm.
Annabi za a ambata a duniya da lahira.
Mm. Mm.
Ma'ana Rabbi ya ɗaga darajarsa sayyidina, idan an zo kiran sallah zaka ji ana ambatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa rafa'ana laka dhikrak ya Rasulullah.
Mm. Na'am.
Duk adawar masu adawa ko kuma duk kiyayyar masu kiyayya, in har sun yi imani da kai to dole sai sun ambace ka idan sun zo kiran sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
A cikin sallar ma in an zo a tahiyya zaka ji ana ambatar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Eh, eh.
Dan haka har abadan abidina abin da muka zo yi duniya shine ambatan annabi.
Ina sarrafa.
Wa rafa'ana laka dhikrak, kullum hauhawa yake, hauhawa yake har ranar tashin alƙiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am, na'am.
Wannan shine.
Alhamdulillah. Na wannan magana da kai wato gaskiya ne. Amma ina jin kamar akwai wani abu a ƙasan wannan abun da kake so mutane su fahimta da shi.
Kamar ya kenan?
Wato kamar akwai wani saƙo da yake cikin zuciyarka wanda ka hango mutane ko kuma ƴan uwan mu sha'irai wato ba su kai gurin ba, kake so ka fito da shi kuma ka tabbatarwa da mutane wannan abun.
Gaskiya ne wannan.
Eh.
Abin da nake nufi a cikin wannan ƙasidar, Allah ta annabi yake, baya yin ta wani annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Za a manta da kowa aka ramaka Allah, amma ba za a taɓa manta ambatan annabi ba.
Sallallahu sallallahu alhamdulillah.
Shi yasa muke gode wa Allah da Allah ya halicce mu yayo mu a cikin tawagar Ambato Foundation. Yawa, don haka za mu yi ta ambatan annabi har ƙarshen rayuwar mu.
Sallallahu alaihi alhamdulillah.
Saboda Ubangiji dan hakan yayi, wa rafa'ana laka dhikrak.
Sallallahu alhamdulillah.
Ubangiji ya riga ya ɗaga ambatan annabi. Dan haka ƴan uwa, ba abin da ya kamata mu dinga yi sai ambatan annabi.
Malam Najib, Allah ya saka maka da alkhairi. Na tabbatar ƴan uwa za su nishaɗantu kuma za su ji daɗi, sannan zuciya za ta ƙara nutsuwa cikin Sayyidina Rasulullahi. Akwai wani baitin kama wanda ya faranta min rai, zan so kai ƙara yin fakkin su ƴan uwa su ƙara tabbatarwa cewa annabi baya kuskure bare ɓarna.
Gaskiya ne wannan.
Na'am.
Shi ma ai abu ne wadih, a fili yake shi ma.
Alhamdulillah. Na'am.
Annabi bai kuskure ko ya ɓarna saboda shi haka Allah ya yi shi.
Na'am.
Haka Allah ma yantiqu anil hawa, duk abin da ya furta daga Allah.
Anil hawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani motsi na annabi umarni ne na Allah.
Na'am.
Dan haka walaula an tabbatnaka laqad kitta tarkun ilayhim shay'an qalila.
Na'am.
Allah ce ba dan mun tabbatar da kai ba a hakan kake ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
To da wani abu ya faru, to abin ba zai faru ba. Annabi ba zai taɓa kuskure ba, ba zai taɓa ɓarna ba, ba zai taɓa cin amana ba, ba zai taɓa yin wata yaudara da zaka gani ka kama shi da laifi ba. Don haka wannan masifa ce babba, tunaninka ko idanka ya hango maka wani abu kai tunanin annabi yana aikata shi kamar yadda kai ma kake.
Sallallahu. Ko
Shi annabi tabbatinaka ne ya Rasulullahi, mun yi ka a hakan kawai, a hakan kake ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka yi kuskure ba, ba za ka yi ɓarna ba, sai abin da muka ce kai haka za ka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi haka yake annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Da fatan muna nishaɗantuwa, muna jin daɗin wannan shiri wa na saƙon zuciya, musamman yadda Saidi Malam Najib yake kawo mana abubuwa daga cikin wannan shiri mai albarka.
Afwan almajiri.
Ku ci gaba da sauraron wannan shiri na saƙon zuciya. Saƙon zuciya yana zuwa muku daga Ambato TV YouTube channel.
Saƙon zuciya, saƙon zuciya, saƙon zuciya. Saƙon zuciya makasudi harshe ne yake furtawa, sai wata zuciyar ta ƙudirce ruhi ne yake ganewa.
Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri gadan-gadan. Har yanzu dai muna tare da Malam Najib. Malam Najib, alhamdulillah, bayan amsa wannan tambaya da kai, akwai kuma wata tambaya a gaba. Akwai gun da kace ba a yin banzar magana a gabansa, ba a yin banzar magana. Wannan magana haka take, shine muke so ka ƙare mutane fakkin wannan abu.
Gaskiya ne wannan, a gaban annabi Allah ya haramta banzar magana.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, aya ce guda.
Za ka iya yin magana a gaban kowa da kowa, magana da ka dama, amma in ka zo gaban annabi to dole ka nutsu ka san me za ka faɗa masa. Allah ya hana kiran annabi daga nesa, ka dinga ƙwallawa annabi kira yanda za ka ƙwallawa wani annabi, Allah ya hana.
Na'am,
In ka zo kabarin annabi ko kuma a'a in kana tare da annabi ba ka ƙwalla sauti ko kuma ka yi wani abu taratsi ko kuma ka yi wata magana da yanda Ta sha bamban da ladabi.
na'am, sallallahu
Don haka annabi a gabansa ba a yin maganar da Allah zai fushi da kai. Akwai abubuwa da suka faru a zamanin Larabawa, suna amfani da wata kalma ra'ina, da kuma kalmar tana da ɗan muni kaɗan. To sai kasance wasu daga cikin Larabawa, ko kuma an ce Larabawan ƙauye ne, ko kuma an ce ma sahabban ne suke kiran annabi da irin wannan kalma. Sai Allah ya daka tsawa, ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Daga yau na haramta muku kalmar ra'ina a gaban annabi, saboda shi na daban ne.
Sallallahu alaihi
Ba a yin maganar da Allah zai fushi da kai.
Sallallahu.
Don haka Allah ya ce kada ku ƙara cewa ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Abin da yake faruwa kenan. Na'am, tambaya ta gaba.
Na'am, akwai baiti na gaba, kafa ka gaji da mu, inda kake cewa masu kashe shi aka rufe wa idan duna. To dama sun taɓa kai harin ne?
Eh, to akwai waƙi'a da ta faru a zamanin annabi lokacin hijira, dalilin dawowa Madina kenan. Bayan Yahudawa, ko kuma in ce afwan, Qurayshawa sun taru da nufin za su kawo ƙarshen annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun yi makircin, sun yi zambo, sun yi zage-zagen, sun ci zarafin da ya kamata su yi don ganin ya bar da'awa, bai daina ba. Sai suka ce to bari mu yi abin da za mu kawo ƙarshen shi gaba ɗaya. Sai suka haɗu ƙabilu daban-daban, ba wai iya Qurayshawan ba ne kaɗai, da niyyar kawai su kawo ƙarshen rayuwar annabi alaihi salatu wassalam. Shi kuma annabi, inna kafainaka almustahzi'in wallahu ya'simuka minan nas ne shi annabi. Shi annabi wallahu ya'simuka minan nas.
Sallallahu alaihi.
Dan haka duk abin da suke tsarawa Allah yana kallo. So mu dawo kan tambayar mu.
Na'am.
Masu kashe shi aka rufe wa idan duna.
Na'am.
To a lokacin da suka zo suka tsara za su ga bayan annabi alaihi salatu wassalam, so shine a lokacin Allah ya saukar da wannan ayar, waje Allah min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun.
Na'am. Allah ya saka da
Sai gashi sun zo da niyyar kashe annabi, amma ta gaban su annabi ya fito ya bar cikin garin Makka ya tafi Madina. Ba don komai ba, saboda kishi da Allah yake yi wa annabi, saboda ƙauna da yake yi wa annabi. Ba a taɓa samun wani ya fito ta gaban magautansa ya fice da niyyar kuma in sun gan shi za su kashe shi ba sai annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka duk wannan shiri sai ya tashi a banza, suka koma makafi, sai da ya bar cikin garin Madina sannan hayyacinsu da ganinsu ya dawo, alaihi afdal salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani baitinka wanda kake cewa idan aka taɓa shi Rabbu yake magana. Wannan lalle akwai wani abu a ciki wanda kake so ka nusar da mutane shi, musamman wannan lokacin da muke ciki, waƙi'o'i da yawa sun faru.
Gaskiya ne wannan, akwai maganganu sosai a ƙarƙashin wannan tambaya taka. Shi annabi daban yake da mu.
Sallallahu alaihi
Za a taɓa kowa sai an je yawma tubla sarair, ma'ana sai an je yawman nada, sai an je ranar alkiyama, sannan Allah zai yi hisabi. Wani hisabin a duniya ma ake yin sa, amma da dama akwai abubuwan da ba za a yi su a duniya ba sai an je kiyama. To shi annabi tun a duniya in ka taɓa shi, Allah zai yi ma tsawa, ya ja maka kunne, ya nuna ma shi na daban ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka koma abin da ya faru da Asi dan Wa'il, kowa ya sani. Asi dan Wa'il ya Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya yi wa annabi alaihi salatu wasalam gori na haihuwa. Ya nuna annabi kamar ba shi da wani magaji wanda zai gaje shi ko da bayan wafatinsa. Su wannan magana ga muminai, ga ƴan uwa ahali, magana nan ba wanda ta yi wa daɗi. So ashe Ubangiji ma maganar bata masa daɗi ba. Shine Allah ya daka masa tsawa, ya masa raddi. Saboda abin da yi wa annabi zagi ne, sai Allah ya rama masa zagi. Don haka kana taɓa annabi shi Allah yake kare shi. Allah ya ce ya Rasulullah, kwantar da hankalinka, inna a'tainaka al-kawthar. Mun baka alkausara, ai bi ma'ana mun baka Sayyida Zahara.
Salamullahi alaiha.
Ko baka da ɗa namiji zai gaje ka, ita kaɗai ta ishe ka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi. Gashi ba muna
Batun ahali ake. Duk duniya babu inda babu zuri'a Sayyida Fadima.
Salamullahi alaiha.
Shurafa'u duk duniya, in ka je a cikin Afirka akwai, in ka je yankin Asiya akwai, a Latin akwai, a cikin Europe akwai, duk duniya ne shurafa'u, kuma har abada haka za su yi ta haihaifa. Don haka fasalli li rabbika wanhar. A hamshe ga inda nake so su inna shani aka huwal aftar. Ya Rasulullahi, Asi dan Wa'ilu da ya kalli Fuskar ka ya kalle ka ya ce maka aftar, ma'ana mai yankakken baya. Huwal aftar shine mai yankakken baya, shine matsiyaci wanda yana mutuwa an manta da shi har abadan abidina. Tsakaninka da Allah, banda yanzu da kai min wannan tambayar, ka taɓa jin wani yau ya ambaci Asi ɗan Wa'ilu banda zagin sa da na yanzu? To shi da an ambace shi banda tsinuwa ba abin da zai biyo baya. Shine abtar mai yankakken baya, an manta da shi. In kuma aka tuno shi to la'anta ce, Allah ya la'ance shi za a ce masa. Dan haka shi annabi kana taɓa shi, Allah ne zai rama masa. Don haka ƴan uwa a yi hattara, ba a taɓa annabi, ba a faɗa wa annabi magana ta banza ko wani abu. Wallahi wallahi duk yanayin da muka shiga na zamanin nan, tsada ta yi rayuwa, masifu, yaƙe-yaƙe a can, duk irin wannan abubuwan ne da ake gani very simple, kuma ba simple ba ne. Duk abubuwan da ya shafi annabi ne ba a ɗauka da muhimmanci ba. Kaga an taɓa annabi amma hankalin mutane a kwance, kaga mutum ya tara jama'a yana faɗa wa annabi magana ta banza, mutane suna kabbara. To duk irin wannan masifin wallahi in ba a kiyaye ba, wallahi wallahi ba a ga komai ba. Don haka a dawo a ci gaba da girmama annabi kamar yadda iyayenmu da kakanninmu suka bamu a irin wannan tafarki. Wannan shi ne.
Allah ya saka da alkhairi. Ƴan uwa, da fatan kuna nishaɗantuwa, kuna kuma matuƙar jin daɗi, sannan kuma kuna ilmantuwa da irin waɗannan maganganu cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ɗan uwa Sayyidi Malam Najib yake fito da abubuwa a ƙarƙashin wannan shiri na Saƙon Zuciya. Da wannan nake so mu ƙara fahimta cewa lalle wannan shiri da aka kira shi da Saƙon Zuciya yana so ya nuna mana cewa kowanne mutum masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaga ya ɗauki alƙalami, ya ɗauki takarda, ya rubuta abayat dan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗar abin da harshensa zai iya faɗa ne, amma abin da yake cikin zuciyar shi ma in ya ce zai faɗa wani wallahi faɗuwa zai. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi Malam Najib, wa'annan maganganun sun yi matuƙar yi min daɗi, kuma Allah Ubangiji ya sa za mu amfana, za kuma mu yi aiki a aikace da irin wa'annan maganganu naka. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara maka daraja ya kuma ƙara saukar da sabon warurruka cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ƴan uwa musu Allah musu Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun gode da lokaci da aka bamu domin kallon wannan shiri mai albarka. A daidai wannan gaba insha Allahu za mu rufe, sai kuma Allah ya kai mu rana ita yau, ranar Litinin, za ku gan mu da wani sabon sha'irin a cikin wannan shiri namu mai suna Saƙon Zuciya. Malam Najib, ya ka samu shirin Saƙon Zuciya?
Sarahatan shirin Saƙon Zuciya shiri ne da ya yi min kama da wata aya a cikin Alƙur'ani. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Ƙwarai akwai hikima a cikin wannan shiri na Saƙon Zuciya. Don haka sha'irai kamar wata dama ce ta samu. Ya kamata mu karkaɗe duk wani littattafai namu, mu fito mu yi amansa a cikin wannan shiri na Saƙon Zuciya. Insha Allahu alkhairi ne Saƙon Zuciya.
To a cikin minti 1 zuwa 2 da ya rage mana, za mu so ka ɗan raira mana wannan ɗan baitukan a cikin ɗan ƙananan lokutan da suka rage mana. Yawwa, Allah ya sassaka da alkhairi.
Allahumma amin. Malam ka tsare ni cikin rana, ka rabu da ni ba na a ra'ayin magana. Ina da wanda nake so cikin raina, da zan gan shi a gabansa zan risina. Ina son miji mai riƙon sunna, kuma mayan soyayyar manzona shine angona.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara kusanci.
Allahumma amin.
Assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi.
Allah ya ƙara daraja.
Allahumma amin.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum ƴan uwa. Masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. A daidai wannan gabar in Allah ya so ya yarda za kuma mu rufe wannan shiri mai albarka, sai kuma wani satin za ku gan mu da wani sabon sha'irin insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saƙon zuciya, saƙon zuciya.
Masu kallo da sauraron
Kai ta mun alfarma tafi ban dawo ba.
Saƙon zuciya makasudi harshe